Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Insha Allah za mu ba da amsoshi akan tambayoyin da aka yi.
Ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire. Ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba.
Na farko akwai Hajiya Zainab Lema Ali Bukar, ta tambaya a Barbarci, ta ce wai gaskiya ne mutum in ya kusa mutuwa da kwana 40 zai sani? Wannan zancen ba gaskiya ba ne, ana faɗi, mu ma mun taɓa ji, kuma a yanzu ma mutane da yawa sun yarda da haka. Wannan ba gaskiya ba ne, gaskiya daga addini bai zo ba, daga wajen likita ma bai zo ba. Kawai abu ne mutane ne suke ƙirƙiro irin waɗannan maganganun. Amma mutum tana yiwuwa in zai mutu yana ji a jikin shi waɗansu cututtuka ƙwarai ya dame shi, yana zato zai mutu. Ƙur'ani yana cewa wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mutum bai sani ba yaushe ne zai mutu, kuma yaushe menene zai same shi, kuma yaya ne zai mutu, kuma a ina zai mutu bai sani ba, kuma ranar da zai mutu. La ya'lamu ghaiba illallah, gaibu in ba Allah ba wanda ya sani. Wannan zancen ba haka ba ne. Sai dai mutum ko waɗansu mutane wanda suke kusan shi, in dai rashin lahiyar nashi babba ne, suna zato bai ya wuce kwana kaɗan ko haka haka, amma ko shi da kanshi yana ji a jikin shi yana cewa wannan cutar nashi zai kai shi, amma ba haka ba ne. Wannan zancen ba ƙarya ne, babu a cikin musulunci ko babu a cikin wajen likita ma. Kuma tambayan ki na biyu, kika ce in kowa in zai mutu akwai ɗiyan itace ko ganyen itace na kowa akwai ganyen shi, ganyen sai ya faɗi, lokacin da ya faɗi mutumin sai ya mutu. Wannan shi ma zancen ƙarya ne, babu haka. Ko a ina ma bai faru ba wannan zancen. To kuma tambayan naki zan ba da shi a Barbarci, tunda a Barbarci kika tambaya. Korom din ma de kam kawo niro ti yanzu fanji gawo fidiyo ya tsuron niro nozuna adi de sun mana adi naman ci zan ni adin yen isin ni likita yen isin ni. Amma ni ga ya kam di zauro dondiya ti yanzu ti mafanji karmo karan zina tumaji. Kasuwa la zauro tiya dunaro ko am karun zai tuma zai kan bari kasuwan zo di tiya tsari, amma adi ne a gaskiya naman isin ni adin gembe adi am gulzai. Koro koron min di awo kalu kiska ya tsuri kam nun ya undi ya kalu zumbe shi adi de sun mana adi naman ci zin ni ya amsa gulzai ada. Kuma tambaya na biyu akwai Balaji, shine ya tambaya ya ce ko yana yiwuwa 'yan dangin mace suna iya su saki matan shi? Wannan hal abada bai ya yiwuwa. Ba wanda yake iya saki matan mutum sai dai shi da kanshi ya yarda, ko ko in ya zamanto mutumin nan bai da halaye masu kyau, bai ya cika alkawali a kan mace, kenan dangin suna iya su kai shi wajen alkali ko wajen malami ko ko wajen juji haka, macen ta ce ba ta son shi, kuma ga abubuwan da bai ya cika haƙoƙin aure, kenan a nan kawai sai a ba da takarda ko bai yarda ba, amma ba haka wani, amma dangi ba sa iya saki mace. Kenan in sun yi haka ma kawai ba ta saku ba, wannan auren akwai shi. In dai suna so kawai su kai ƙara, da sai su ce ɗiyansu gashi tana shan wahala, akan haka ana iya a sake ta. Kuma mai tambaya na uku, Umar Iko, ya ce mutum ya zo masallaci kafin a yi sallan asuba, wanne ne ya kamata ya yi?
Tahiyatul masjid ko raka'atul fajr? To, raka'atul fajr in ka yi shi ya ɗauki nauyin tahiyatul masjid, kuma kai kayi rawatib kinka raka biyun nan, ko farilla an kai ya ɗauki tahiyatul masjid. Sallan asuba raka biyu nan kai shi ma daga kuma da aka ce ba a yin raka bayan salatul fajr, eh, waɗansu malamai sun ce ana iya a yi, kamar Shafi'i da Hambali, amma Liman Malik da Abu Hanifa suka ce sai rana ta fita. Kuma rakatul fajirin nan an yi son mutum ya yi shi a gida, ya yi wanda Annabi yawanci a gida yake yi, in ya zo kawai wuce yake a tada sallah a yi. Kenan kaga kowane raka'a ne in dai nafila, in dai akwai lokaci a gida mutum ya yi, ya yi lada, banda tahiyatul masjid ko salatul kusuf ko sallan neman abu ruwa, ko an kama rana, ko an kama kamar. Kenan in ba haka ba ne, gaskiya a raka'at nawafil duka a gida ya yi samun lada da ka yi shi a masallaci. Yawa, tambaya na mutum huɗu wanda Alhaji Bura ya tambaya, ya ce mutum in ya tada lokacin kama takbiratul ihram ya yi shi a sirrance, kuma daga baya ya tuna bai yi shi ba a bayyane, ya ne sallan shi? Sallan shi babu matsalan komi, tunda babu malamin da ya ce in baka yi shi ba a bayyane ko ka yi shi a sirrance babu sallanka. Yawancin malamai jamhur suka ce a sirrance shi takbiratul ihram kin ma ake yi kamar sauran takbirat, amma Liman Malik ne shi ya ce a takbiratul ihram shi bayyana shi za ka yi. Kenan baya bata sallah ka bayyana shi da baka bayyana shi ba. Kenan kai Malikiya ne, takbiratul ihram bayyana shi za ka yi. In sauran mazahib ne sai ka yi shi a sirrance yadda suke faɗi. Kuma tambayan ka na biyu na wajen sallan nan, in dai ka yi shakku mutane shurutkin nan bai cika ba ake gama sallan magriba da isha'i ko azhar da la'asar, kai in ka yi shakku baka yarda ba, kawai ka fita ka tahiyanka, ba dole ba ne gama. Kenan bayan su sun kare, in lokacin isha'i yayi sai ka je masallaci na kusa da kai ka yi sallah don ka samu jamu. Kuma in ba haka ba ne ma sai ka zo ka yi a masallaci, ba komi, tunda baka samu ba limami kenan wanda zai wuce gaba ku yi sallah, ko baka samu ba mutane kenan wannan baka da laifi. Kamar kana ƙauye ne babu masallaci a gurin, kuma babu wanda za ku samu ku haɗu ku yi sallah, tunda ba laifinka ba ne. Wannan su ne gaskiya suke da laifi, tunda in dai shurut ɗin bai cika ba suka gama sallah, gaskiya sallah sun yi shi ba a lokacin shi ba ne, babu sallan ishayin nan. Su yi hankali ko sallan la'asar kin nan. In ba mun nanata wannan tambaya gaskiya sau da yawa muka ce in ba ƙwarai akwai iska ko ruwa ba, haka kawai ku gama sallah ku je ku zamna a fada kuna yawan magana, kuma sai ku gani lokacin shayi yayi kuka tashi ku je ku yi sallah. Ka gani kenan wannan bai dace ba. Kenan a yi hattara akan wannan. Kuma tambaya na mutum biyar wanda ya tambaya Alhaji Saminu ne, ya ce mutum ya je masallaci lokacin sallan Juma'a sai ya samu tahiyya kaɗai, bai samu komi ba, sai aka sallame, yaya ne ya samu ladan Juma'a? Bai samu ladan Juma'a, ya samu ladan tahiyya dai. Kuma in ya tashi zai yi azahar ne zai yi mana, tunda bai samu raka ba. In dai baka samu raka ko guda ba, azahar za ka yi kamar sauran sallolin ne. Kamar yanzu kana sallan azahar, in ka zo kawai ta ƙarshe ne ka samu tahiyya kaɗai, baka samu raka ko guda ba, kenan ka tashi hudun ne za ka yi a nan. Kenan nan kai Juma'a babu a nan, kawai azahar za ka yi kenan. Amma ka samu ladan zawon Juma'a, ka yi niyya, kuma ka samu ladan tahiyya, amma baka samu ladan gaskiya sallan Juma'a ba. Kuma in ka tashi za ka yi shi, za ka yi azahar ne. To.
Salam.